Alhamdulillah, sunana Husna Adam Annuri.
To, Malama Husna Adam Annuri, a yau mun samu halartar inda wato kuke gudanar da wani fim mai suna Sarƙa. Amma dai tashin farko, kafin mu zo kan maganar Sarƙa, bari mu ji wace ce Husna Adam.
Eto, ni dai sunana Husna Adam Annuri. Ni jaruma ce a cikin wannan aikin Sarƙa.
Kafin mu zo wato batun shi wannan fim na Sarƙa, wace ce ke?
Ni dai sunana Husna Adam Annuri, an haife ni a garin Kaduna, na taso a garin Kaduna, na yi primary school a Kafta School har zuwa SS3, har Allah ya bani iko na zama malama, na je na karanta biology chemistry a FCE Zaria. So yanzu ina ci gaba da karatu na a KASU insha Allah.
Gashi kin tsunduma a harkan wato fim, ya aka yi kika tsinci kanki a wannan harkan fim?
Eh to, gaskiya ni dai na taso tun ina karan mata ina sha'awan fim, amma dai na fi sha'awan in na ga ana waƙa in dinga sha'awa. So ka san shi rayuwa duniya na duniya dai yanda Allah ya kai ka sai dai kai addu'a. Sai gashi tunda dai waƙar da fim din ma duk ɗaya ne, sai gashi ina waƙan kuma ina yin fim din.
Kina da shekara nawa a duniya?
Shekara na 23 yanzu a duniya.
Ke wace kabila ce?
Ni dai gaskiya asali na 'yan Maiduguri ne, iyaye na 'yan Maiduguri ne. Mu 'yan Biu local government ne.
To, ba mu labarin yadda aka yi ki tsinci kanki a harkan wannan wato Kannywood.
Eh to, tun farko dai na tsinci kaina ina son abun, amma ban taɓa kawowa zan yi ba gaskiya, saboda ina tunanin a gida kamar ba za a bani ba. Cikin hikiman Ubangiji akwai wani dai shi ma yana cikin harkan, sai na ce ina so in je in ga yadda ake sa ma 'yan Kannywood kyamara. So ranar ina zuwa, ban je ma da niyan yi ba, sai wani darakta ana ce mishi wani Sadiq yan Mafiya, sai ya ce a kira ni zan iya mishi taka wani rawa a cikin fim ɗin. Da dai na ce a'a, sai irin suka ƙara min ƙarfin gwiwa. Tun ina jin tsoro ma can sai na yi, da na ga kawai sai na gama abun ba matsal, ba shi da wani wahala. Tun daga nan kuma cikin ikon Allah gashi na yanzu har na tsunduma a cikin harkan gaba ɗaya.
A baya akwai wato kallo da ke na fina-finai ne kafin ki shiga?
Eh, na taso ina kallon fina-finai da yawa da waƙoƙi, duka suna ban sha'awa.
Na ji a bayanan ki kin nuna kaman kina waƙa. Wa kikan zabiya ce ke koko dai kikan saurari waƙa ne?
A'a, ni bana waƙa, in dai na ga irin an yi waƙa an hau kai, an yi rawa da wasu abubuwa ka, sai abin da gaskiya na burge ni.
Kin kai shekara nawa da fara shi harkan fim ɗin?
Eh, gaskiya tun 2015 na joining industry, na shiga cikin harkan.
Duba da cewa akwai wasu ƙa'idoji da wato su 'yan fim ɗin nan suke bi kafin su ɗauki mutum a matsayin jarumi, na cike fom da sauran abubuwa. Kin bi wannan matakan ko ku nan Kaduna ba kwa wato sayan fom ku cike?
Eh, gaskiya na bi wannan matakan, duk da dai nan Kaduna ba tsarin sosai, sai dai in ka shiga wani kamfani za a iya cewa za ka iya rijista, amma akwai wata babban kamfani da ta bullo nan da bayan shekara 2 nan da suka wuce a Kano. So shi ma na je na yi rijista.
Wani kamfani?
Eh to, yan kamfanin dai Kano da ake rijista na Sa'afa Kallahu.
To ke a Kaduna kike harkar fim, da wani kamfani a Kaduna kika wato kuka yi maja?
Eh to, gaskiya ni dai ban yi maja da wani kamfani a Kaduna ba. Farkon kamfanin da na fara haɗuwa da su shine Abnur Entertainment a Kano. So da shi na su na fara fim, su suka fara koya min fim, suka nuna min son abin, na kuma ƙara sa ƙarfin gwiwa.
Zuwa yanzu kin yi fina-finai sun kai guda nawa?
Eh to, gaskiya na yi fina-finai za su kai guda kamar 15.
To wanne ne wanda suka fito a duniya ta sanki da cewa eh wannan ke ne jaruma?
Eh, farko fim ɗin da na fito duniya ta sani shine fim ɗina na biyu, Afra kenan, wanda Fati Washa ta taka rawan gani, ni kuma na yi supporting ɗinta. Daga nan ne mutane suka fara sani na, sannan kuma waƙoƙi dai suka fara tada ni. Sannan yanzu presently akwai wani fim na Ladidi da muke yi, to shi ma mutane da yawa a ciki suka sani gaskiya.
Su waƙoƙin kikan hausu ne koko dai ya abin yake?
Eh, gaskiya ni bana waƙoƙi, sai dai in hau.
A cikin fina-finan da kika yi, wacce ce bakan damiyanki?
Eh to, bakan damiyata ita ce Afra na Ladidi, Gobaran Titi, sai yanzu wannan da muke Sarƙa. Don yin da aka fara shooting ɗin na ga abin gaskiya ya burge ni sosai. Duk da dai ba a gama ba, na san zai yi kyau kuma mutane za su karɓi abin da kyau.
Wani rawa kika fi takawa a wurin wato duniyar Kannywood?
Eh to, ruwan da na fi takawa shine ina fitowa irin jaruma dai wanda ni dai a cikin dai aiki na fi son a bayan in fito simple, irin bana son in fito ina faɗa ko kuma ina wasu irin ko karuwanci samta irin abin da yana bin wahala. Na fito so in fito simple ko ina soyayya dai haka dai.
Daga lokacin ki da kika fara wannan harka na fim zuwa yanzu, wani jarumi ne wanda kika yi karo da shi a wato yayin da kuke yin fim wanda kike alfahari da haka?
Eh to, gaskiya farkon jarumin da na fara cin karo da shi na alfahari da shi, na ci karo da Adam A Zango, na alfahari da shi, da su Abdul M Sharif, su Umar M Sharif, duk dai wani Kannywood, duk dai wani jarumi da ke cikin Kannywood, gaskiya in dai na haɗu da shi sai na alfahari da shi.
Bangaren mata kuma?
Eh to, ɓangaren mata gaskiya dai Washa sista na ne da mutan asali, so ni dai gaskiya dama ita ne na fi santa a cikin yan Kannywood. Sannan a zo kan Rahama Sadau, su Hadiza Gabon, su ma duk suna burge ni.
Ta iya yiwuwa wasu daga cikin masu kallo da saurare su ce, to wani fim ne da wani fim da ya kamata idan suka gani kika fi taka rawa sosai wanda kuma kina alfahari da hakan kuma za su so su kalli fim?
Eh, gaskiya fim ɗin Gobaran Titi na taka rawa sosai kuma ina alfahari da shi. Haka ma Afra ina alfahari da shi. Yanzu presently ma na Ladidi ina alfahari da shi.
Ga mu a location inda kuke gudanar da fim ɗin Sarƙa. Wannan shine day one, wato ranar farko na fara fim ɗin wannan Sarƙa. Wani rawa kike takawa a fim ɗin Sarƙa?
Eh to, ina taka rawa ne akan na fito irin da mutanen na wanda ba su da home training, irin aka ce home training, irin wa'inda ba su da irin tarbiyya a gidansu, su dai kawai ana safaransu ne a ɗauke su don a je a samu abin duniya. To haka na fito a cikin fim ɗin.
To yaya kike ganin yadda fim ɗin take kasancewa duba da cewa yanzu aka fara?
Eh, gaskiya fim ɗin mutane za su faɗakar, za su samu abubuwa da yawa a ciki saboda faɗakarwa ne mai ƙarfi akan mutanen da ba sa kula da 'ya'yansu, ba su san inda suke ba. Wasu kawai dai za su sun haifi 'ya'yan ne ba su san ya rayuwansu ba, su dai burinsu kawai wasu iyayen a kawo musu kuɗi. Wasu iyayen ma da kansu suke ɗaukan 'ya'yansu suke kai ma wasu mutane marasa ji wa'inda su dai ba ruwansu da rayuwa 'ya'yansu, burinsu kawai su dai su samu kuɗi.
Ta iya yiwuwa wasu daga cikin masu kallo da saurare su ji to ta wani hanya za su bi wurin wato samun ki ko magana da ke, kuma da yawa daga cikin mutane sukan yi zargin cewa ku jarumai daidai lokacin da aka nemi a yi magana da ku ko a nuna ana son ku sai a ga kuna juya musu baya ba ku nuna. To yaya kike gani ke ba wannan ɓangaren?
Eh to, gaskiya alhamdulillah, mu dai gaskiya jarumai ba wai girman kai ba ne. Wani kaga yanayin duk inda aka ce maka kai jarumi ne ko actor, dole kana da masoya da yawa. So ba ina masoyan ba lalle ba ne a ce kowanne zaka iya ganawa da shi. Ni dai ba zan iya ce ma kowa zai iya gani na ba, sai dai gaskiya zai iya bi na ta Instagram DM ɗina, saboda ni dai in dai kama magana ta Instagram DM ina responding. Amma in dai ta WhatsApp ne gaskiya bana responding saboda mutane sun yawa, na rasa ma yanda zan yi responding nake. Amma in dai zaka bi na Instagram ko ta DM in kama magana zan yi responding ɗinka.
Me zaki ce ma mabiyanki wanda suke bibiyanki ta wayannan shafuka na sada zumunta kuma masoyanki?
Eh to, ni dai duk wani masoyina ina alfahari da shi kuma ina ƙara gode mishi. Allah kuma ya ba mu rai da lafiya. Sannan kuma ina alfahari da duk wani masoyina.
Wani albishir zaki musu?
Eh to, ba da wani albishir inda zan musu saboda ko na musu ba ma wani albishir inda zan yi gaskiya. Eh to, gaskiya ne akwai sababbin fina-finai na da za su fito da yawa wanda in suka gani insha Allah sai sun yaba kuma sai sun ƙara sona da yardan Allah.
Kai tsaye ga ki a kafan sadarwa na DITV Alheri Radio inda mafi yawa daga cikin ƙasashen Afirka suna tare da ke. Me zaki ce ma wannan kafa da suka yi tattaki domin su zo su tattauna da ke?
Eh to, ni dai ba abin da zan iya ce ma wannan DITV sai dai in ce Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah kuma ya ci gaba da rufa muku asiri.